Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Duniyar Sarauta. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alama ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Umaima, a kullum kin fi son a yi miki ciki, a yi miki goyo? Za ki saka hannu ki ƙwaƙulo ƙwayar idonta ki jefa a cikin wancan sirtaccen ruwan yadda za ta makance ta daina gani. Haka za ki ci karenki babu babbaka ba tare da wani ya kawo miki cikas ba. Kuma daga wannan lokacin hatta uwar da ta kawo ta duniya ba za ta sake tambayar ta ba. Yadda matacce ke mantawa da rayuwar baya, haka duk wanda ya santa zai manta da shafinta. Umaima ta yi masa jinjina da hannu, na gode sosai Bamaguje, faɗi kowane irin tukwici kake buƙata. Bamaguje ya saki murmushi, ki je Umaima, zan fanshi aikina a cikin masarautarku. Umaima na gama sauraron sa, ta miƙe ta ƙarasa gaban Maimunatu da ke zaune ta zama kamar butun-butumi. Ƙaramar wuƙa ta saka ta ƙwaƙulo idonta ta watsa cikin wani koren ruwa kamar yadda Bamaguje ya faɗa mata. Ta koma gabansa ta yi masa sallama da faɗin duk abin da ake ciki za ta sake ziyartarsa. Ta rungume littafin a jikinta, hannunta ɗaya riƙe da Maimunatu na biye da ita kamar raƙumi da akala. Duk wani abu da take gudanarwa na siddabarinta sai da ta gudanar da su babu jimawa sai ga su cikin ɗakinta a tsaye. Kai tsaye uwar ɗakinta ta wuce da Maimunatu, ta buɗe wani akwatinta na ƙarfe da take ajiye abubuwanta na sihiri, ta ajiye littafin, sannan ta koma falo ta zauna tana ta zuba murmushi don gani take yi ƙiris ya rage haƙonta ya kai ga cimma ruwa. Bayan fitar Fulani Umaima daga sashen Fulani Babba, Jakadiya da kanta ta ɗan tattara wurin, ta leƙa madafa tana tambayar su Baraka ko ruwan zafin ya tafasa. A daidai lokacin ta same su sun fara kwashe ruwan bayan an zuba aka kai banɗakin Fulani Babba. Shi kuma jaririn Jakadiya ta zauna ta sulle shi tas sai da gari ya waye tangararan, sannan Jakadiya ta ɗauki Yarima ta wuce da shi turakar Mai Martaba. Farin ciki fal fuskarsa ya karɓi jaririn yana jin son shi a zuciyarsa don ya jima yana mafarkin samun ɗa namiji. Huɗuba ya yi masa da suna Abubakar, sannan ya ba wa Jakadiya ta mayar da shi. Jakadiya na mayar da shi, Fulani ta rungume jaririnta suka kwanta bacci. Jakadiya da kanta ta sanar da baiwa Zainaba akan duk wanda ya zo mata barka a ce masa tana hutawa. Sai a lokacin ita ma Jakadiya ta wuce can sashinsu na bayi ta samu ta yadda haƙarƙarinta don ta yi ramuwar baccin daren jiya da ba ta yi ba. Fulani Umaima tun da ta dawo ta kasa zaune ta kasa tsaye don burinta bai wuce daga ta aiwatar da abin da Bamaguje ya umarce ta ba. A yadda ta jingina baiwa Maimunatu a haka ta same ta a bayan ƙofa bayan ta idar da sallar asuba, ta riƙo hannun Maimunatu tana faɗin, wuce mu je sashin Mai Martaba. Babu musu Maimunatu ta fara tafiya tana biye da Fulani duk da ta aminta 100% da hatsabibancin Bamaguje. A lokacin da ta fita harabar da bayi suke kaiwa da komowa sai da gabanta ya ɗan faɗi, jikinta ya ɗauki rawa tana tsoron kada su ankara da Maimunatu wacce take tafe tana ƙwalolo idanuwanta asirinta ya tono. Amma ga mamakinta duk wurin da ta gifta sai dai bayi su riƙa zubewa suna gaisuwa kansu a ƙasa cike da izza da ɗagawa. Faɗin rai da alfahari Fulani Umaima ta ci gaba da taku ɗaya tana kallon su a banzace ba tare da ta amsa ba ta wuce. Ba su yi mamaki ba domin ba wannan ne karo na farko da ta saba yi musu haka ba. Wulaƙanci da tozarci da naƙasa da ita kamar a jinin jikinta yake, don haka kowannensu ya sa ya shiga taitayinsa. Lokacin da ta isa sashen Sarki Abdulaziz shiru ta ji wanda hakan ya alamta mata baya nan. Can gefen gadonsa Zaunar da Maimunatu, sannan ta fara jiyo motsi daga jikin windonsa. Tana leƙawa ta hango takawa a cikin lambun shaƙatawarsa, zaune a kujera a gefensa ɗawisu ne da ƙanana tsuntsaye suke ta kaiwa da komowa. Har ta nufi ƙofar da za ta sada ta da lambun nasa, ta tuna ba ta ɗauko sihirtaccen turarenta ba. Da sauri ta fice don kar Sarki Abdulaziz ya dawo ba tare da ta kammala shirinta ba. Da fitarta ba a ɗauki minti 5 ba, Sarki Abdulaziz ya taso kai tsaye ya nufo cikin turakarsa. Gabansa ya ji ya yanke ya faɗi, ƙwarin gwiwar da ke tattare da shi ne ta tarwatse. A razane yake bin kan gadonsa da kallo sakamakon kwaɗayin idanunsa da suka hango masa abin da bai yi tsammani ba. Fulani Umaima na zuwa ta wuce ta zaro akwatinta da ke ƙarƙashin gado ta buɗe da niyyar ɗaukan turaren, amma zuciyarta ta fara kwaɗaita mata son sanin abin da yake ƙunshe a cikin littafin da Bamaguje ya bata ya damƙa mata. Ta sake tuna matuƙar ta rasa karatunsa na wannan rana, sai dai ta bari zuwa wani makon mai zuwa. Ɗaukar littafin ta yi ta koma gefen gado ta zauna ta sa hannu ta buɗe. Ta tashi da sauri ta je ta saka kuba a ƙofarta ta rufe. Ta sake komawa ta buɗe shafin farko daga cikin littafin. Ƙwayar idonta ta sauka a kan jimlar farko da aka rubuta mata da ajami: "Ban san kaina ba." Da mamaki ta sake furtawa da bakinta, "Ban san kaina ba, me hakan yake nufi?" Duk hasashen kwanyarta ta gagara lalubo mata amsar tambayarta, don haka ta sake mayar da kanta ta ci gaba da karatunta. Ban san mizalin tubalin ginin da ya dace da jingina rayuwata ba, balle na san kaina da abin da rayuwata ta ƙunsa. Abu ɗaya na sani, ban san kaina ba, ban san wacce ce ni ba, domin kuwa wata halitta ce ke sarrafa zuciyata da ruhin gangar jikina. Ban san asalina ba, ballantana na bincika dangina. Hasali ma kusan duk wani bawa ko baiwa da za ka gan shi a cikin masarautar Kabba, kusan kowa akwai tushe da asalin yankin da ya fito. Nawa asalin ya yi rauni, dalilin da ya sa ko a cikin bayi na kasance a ƙasƙance baiwa wacce ke fuskantar tsangwama, kyara da duk wani nau'in cin zarafi. Saboda babu mutum ɗaya da zan kalla da sunan dangina har ya zume mini jini a kowace rana. Idan rana ta take muna harkokin ɓangare-ɓangare domin gudanar da ayyuka daban-daban. Ni da su Duje muna ɓangaren bangon yamma muna surfen gero da za a yi wa su Fulani fura da shi. A lokacin rana take sosai, daga bayana na ji an saka hannu an dafa kafaɗata wacce nake kai taɓarya ina yin surfe da ita. A hankali na waiga, ƙwayar idona ta sauka a kansa cike da fargaba da sake waro idanuwana haɗe da tattaɓe gefen fuskata don tabbatar da ƙwayar idona ba yaudara ta take ba. Tun ban fi shekara 5 a duniya ba nake mafarkinsa. Ba dare babu rana, domin a duk lokacin da zan yaɗa haƙarƙarina gangar jikina ta samu hutun bacci ya yi awon gaba da ni, sai na yi mafarkinsa da wannan halitta. Ki taya ni murna da farin ciki domin na samu 'yancina na zama kamar kowa mai ɗauke da rayuwar gashin kansa. Na yi miki alƙawari sai na karɓo miki karagarki. A kullum kaka na sake jaddada mini mu tabbatar da mun bawa alƙawari muhimmanci kuma mun cika shi. Wannan zai dawo mana da kimar martaba ahalinmu wacce zuri'armu ta tarwatse silar cin amanar da aka yi mana. Kalamansa suka mamaye masarrafan jina, mamakina ya ninku dalilin ganin ƙwalla na zuba a ƙwayar idonsa. Ke Hidaya, kar ki raina wa kanki hankali. Kina nufin mu za mu ci gaba da surfen kina can kina kalle-kallen banza da wofi? Wallahi kika bari muka surfe cikin wannan turmin sai dai ke ki surfe wannan kwano ukun ke kaɗai. Kalaman su Safare suka katse ni. Da sauri na waigo gurinsu, kowacce ta saka mini harara kamar idanuwansa zai faɗo. A zuciyata na furta ko dai su Safare ba sa ganin wannan saurayin da yake gabana ne. Na ji ya sake taɓo ni. Ba za su taɓa ganina ba saboda wasu muhimman abubuwa. Ke ma akwai dalilin da ya sa kike rayuwa a cikin masarautar nan har kike mu'amala da su. Ki ci gaba da haƙuri. Kin san idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Yana gama furta mini waɗannan kalaman na neme shi na rasa. Wata irin azaba ta ziyarci kafaɗata sakamakon wurgo mini taɓarya da su Safare suka yi. Na sunkuya Cike da azaba ina matsa kafaɗata. Ga shi nan ki yi ki surfa ragowar, kuma kin fi kowa sanin halin uwar tuwo, matuƙar aka gama surfen nan aka bar ki a baya za ki yaba wa aya zaƙinta. Idanuwana na kai kan ƙwayar da ke cike da gero har kusan kwano 3. Tausayin irin wuyar surfen da zan sha ya mamaye ni. Dole kanwar naki na sunkuyar ina ɗauko taɓarya. Kafin na ɗago na ji saukar bulala a tsakiyar bayana. Azaba ta sa na wurgar da taɓaryar ina ihu haɗe da soshe-soshe. Ragowar mutanen da ke wurin babu wanda ya motsa. Ballantana na saka ran wani daga cikinsu zai kawo mini ɗauki. Sai da uwar tuwo ta gaji da dukana don kanta sannan ta nuna ni da murtuƙeƙiyar dorinarta. Ki yi gaggawar ƙarasa surfen da ke gabanki, idan ba haka ba wallahi sai na sa Balele ya kai ki ɗakin duhu. Shegiyar yarinya da idanuwa kamar ƙwanƙwamai. Tun ba ta ƙarasa zagina ba na suri taɓaryar da a tsaye ta kai kusan tsayina, jikina na karkarwa na fara daka cike da tashin hankali. Ganin haka ya sa uwar tuwo ta yi gaba tana buga wa sauran bayinta da ke tsaitsaye tsawa. Da tafiyarta babu jimawa waɗansu zaratan samari biyu suka kewaye ni. Shugaba, wannan ba aikinki ba ne. Mamaki ya lulluɓe ni domin ko a mafarki ban taɓa cin karo da su ba. Haka kuma suturar jikinsu bai yi kama da kayanmu na bayi ba. Na sake mamaki kalamansu da suke kirana da shugaba. Tsaye na yi ina bin bayan uwar tuwo da kallo. Sakamakon lokacin ina hango ta sai da ta ɗanyi nisa da ni. Takaicin dukan da ta yi mini ne ya mamaye ni na fara ayyana da ina da hali sai na karɓi dorinar hannunta na zane ta, ita ma ta ji irin abin da muke ji. Ihun da na ji na uwar tuwo na tuwar owo ne ya jiyar da ni dawo da ni hayyacina. Na kai ƙwayar idona wurin cike da mamaki nake binta da kallo. Kamar yadda na ayyana haka uwar tuwo ke tsalle tana ihu hatta ni da nake nesa da ita. Haka na riƙa jiyo sautin dukan da ake yi mata. Ta jima cikin wannan halin sannan ta faɗa gefe ɗaya tana sauke ajiyar zuciya kamar wacce aka ce waiga. Ina juyawa wurin turmina na yi tozali da abin da ya daskarar da ni. Gaba ɗaya geron da ke gurin an surfe shi an niƙe min shi tas. Tsoro ya mamaye ni da ganin wannan lamarin duk da ba sabon abu ba ne a wurina na ji kalamai daga cikin zuciya, amma a wannan karon na razana. Kada ki tsorata shugaba, domin firgici ba halin ɗabi'ar ahalinku ba ne. Jin haka ya ƙara mini ƙwarin gwiwa. Na ɗauki ƙatuwar ƙwaryar da na ɗora a kaina da ƙyar kafin na ƙarasa gurin uwar tuwo ke kwance. Tuni bayi suka taimaka mata aka kai ta can ɓangaren mu na bayi. Kallo ɗaya za ka yi wa bayin da ke gurin ka fahimci kowa ya sha jinin jikinsa don babu hayaniya tsit wurin ya yi kamar an yi mutuwa. Kamar kullum idanuwanmu ya dawo daga hasashen da yake yi wa hidima mukan taru a sashenmu na bayi. Zaune muke gaba ɗayanmu tsakar gida. Wasu daga cikinmu na zaune kusa da iyayensu suna wasa. Waɗanda suke da ƙanƙantar shekaru kamar nawa ba su wuce 13 ba suna kwanciya a jikin iyayensu. Idanuwana suka ciko da ƙwalla sakamakon ganin ni kaɗai ce wari ɗaya ba ni da makusanci ko da ba ni da iyaye ya kamata a ce an samu wasu sun tausaya mini su kasance su ƙaunace ni kamar yadda na ga wasu bayin da marasa iyaye ake kula da su. Me yasa na kasance mai baƙin jini ga kowa baya ƙaunata? Ba zata a gefena kunnuwana na ji mini ana furta mini ke ke da kowa Hidaya, kada ki karaya domin lokaci na nan za ki tabbatar da haka. Abinka da mai shirin kuka an jefe shi da kashin awaki. Nan take hawaye ya fara kai kawo a ƙwayar idona. Jiki a sanyaye na miƙe zuwa gaban jakadiya na tsuguna. Da mamaki gaba ɗaya suka juyo suna kallona. Ban damu da irin ƙalubalen da zan fuskanta ba. Babban burina bai wuce ni ma na san wace ce ba. Lafiya kika zo kika saka ni gaba kamar tsohuwar mayya? Gabana na ɗan lugude na tattaro kalaman bakina na guntsa na fesa mata. Dan Allah jakadiya, su waye iyayena? Kamar haɗin baki haka na ji sun tuntsire da dariya sai da suka yi suka ishe su. Sannan jakadiya ta nuna mini gurin uwar bayi.
Gurin uwar bayi ke zaune, akwai tarin bayanai dangane da samuwarki. Ki tafi gurin uwar bayi, za ta warware miki zare da abawa. Cike da ƙwarin gwiwa na miƙe cikin sassarfa na isa gaban uwar bayi, na baje tagwayen kunnuwana ina sauraron makomata da tushena. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing. Mun gode.